To, alhamdulillah, na maka kai mai shirye-shiryen nan gaisuwa a wannan lokaci da masu kallo da sauraro. Sunana Abubakar Suleiman Azi daga ƙauyen Fewit, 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 a Fursum District, that is Fursum, Fursum, a ƙaramar hukumar Jos ta Gabar a jihar Plateau State, Nigeria. Gaskiya tafiyar siyasa, na ga ko a shekarun jiya da hira ta haɗa ni da wani, na mishi bayani cewa ni siyasa haka kawai na ji ina so tun a secondary school na fara son siyasa. Aka ba ma wani head boy wanda ni na ga bai dace a bashi ba. Muka yi aji ɗaya, sai na ji bana son shi har muka gama. Ni ga wanda nake so ba bashi head boy ba, amma ina recommending nashi as my head boy saboda he deserve it and he was once promised by the principal due to wani abun da ya taɓa yi na bajinta, aka ce za a bashi head boy, aka zo ba bashi ba. A yanzu haka da nake magana da kai, navy officer ne shi a Lagos. So na zo sai na shiga siyasa dumu-dumu. Da na ga shekaru na sun kai, sun fara tasowa, sai na ce to bari in zama ina da practical knowledge na yin siyasan, tunda na taso ba mai ƙarfin zuwa karatu ba ne kamar 'ya'yan wasu. Akwai da matsaloli da yawa da suka hana ni yin karatu, amma a matsayina namiji na cije kawai na zauna. So karatun bai nisa ba, amma siyasa akwai iliminsa practically a kai, saboda muna bi tun muna ƙanana, muna manna poster da sauransu. A taƙaice, bana shekara 17 kenan na cikin siyasa zuwa wannan lokaci. Ni Bajari ne, that is Afizere, don a cikin Jarawa akwai specification, so specifically ni Afizere ne gaba da baya, tunda mahaifina da mahaifiyata dukansu Afizere ne. Gaskiya na ji Hausa saboda an haife ni a Kaduna ne, kuma a barikin soja. Na taso, ka san akwai yarurruka da yawa, kabilu da yawa, so yaren namu ma ban iya ba a lokacin, sai da mahaifina ya bar aikin soja muka dawo gida, ina da kusan shekara 10 lokacin, shine sai na zo na fara koyon yare har na iya yaren, so ina haɗawa da Hausa. Gaskiya na ji daɗin wannan tambaya saboda ina da amsan da zan bayar a kai, kuma ya dace wanda bai san ni ba ya san ni. Ni da na taso a nan dai ba zan iya lissafa abubuwan da na yi ba, daga kan ƙananan ayyuka na ƙodago zuwa babba. Ban taɓa yin aikin gwamnati ba. In ma zan ce na yi aikin gwamnati, ba a cikin tsari na civil service ko kuma wani abu makamancin haka ba. Kawai ɗan kaɗan ne lokacin Operation Rainbow da na zama assistant desk officer na Operation Rainbow a Jos East Local Government, kafin da gwamnatin da ta shuɗe ta zo sai ta ajiye wannan aikin a ƙasa. So ni kuma na taso ina son koyarwa, na yi koyarwa a makarantu da dama as voluntarily a wasu makarantu, a wasu kuma as a PTA staff a makarantar gwamnati, amma in aiki as a PTA staff a wani kuma makarantar private in yi akan ana biya na. Ina yin na kuɗi a nan, ina yin na taimako a nan. So ya kasance a cikin shekarun da na yi na koyarwa, ina da yara da yawa da na yaye su bisa taimakawa da ɗan ƙaramin lokaci da Allah ya bani. Waƴansu daga ciki sojoji ne, waƴansu 'yan sanda, waƴansu ma'aikatan gwamnati, suna sama da ni sosai a cikin harkar koyarwa, amma akwai gudunmawa na a ciki. Sannan na zo na ɗan buɗe private school ina operating, saboda time ɗin da na je na yi NCE sai na ce to bari in taimaka ma community na. Aka zo aka samu wani ɗan matsala na ɗan rikici kaɗan tsakanin mazauna wajen, sai na rufe makarantar a lokacin. Sai na ga to ba abin da zan yi, sai na dawo cikin gari ina tuƙa keke napep, wanda ina tuƙa keke ina zuwa siyasa, ina tuƙa keke ina zuwa fagen siyasa, ana abubuwa da ni. Sai na zo na fara harkan printing, nakan karɓa aikin printing na su t-shirt, su pickups. Ina da maigida wanda in na zo zan kawo, mun yi ciniki kaza ne, zai bani nawa, sai in muyi aiki ni da in tabbata aikin yayi quality, sai in kai ma mai shi. Idan na ga aikin ba yawa, sai ni in haƙura da abin da zan samu, sai a yi aikin mai kyau saboda gobe a ƙara ba mu. To a haka har yanzu ɗin ina tuƙa keke napep, ko ranar Lahadi da Monday da Talata na tuƙa kafin na zo nan Abuja, saboda abin da za ka ringa rufa ma kanka asiri ne na rayuwa. Sannan kuma a siyasa ba a taɓa bani appointment as a government ko as an appointee wani ya ce mun gashi ko da ka zama PA ba.
Sai dai His Excellency Barrister Caleb Manasseh Mutfwang, gwamna mai cikakken iko na jihar Plateau, shine farkon wanda ya bani appointment a gwamnatance, na Senior Special Assistant on Media wa shi mai girma gwamna. Shi yasa ba zan tsallaka wannan waje ba ba tare da na mishi godiya ba, saboda gwamnatinsa ne ta duba ta ga mutum kamar ni zan iya ba da gudunmawa a cikin gwamnatinsa har ya bani appointment. So a cikin tsawon shekarun nan ban taɓa samun appointment ba. A aikace-aikace kuma na yi ƙanana da manya na ƙodago wanda lokaci ba zai bari na ƙirga su da yawa ba, wanda wasu ma mutane za su yi mamaki in aka ce Abubakar ya taɓa yin kaza. Misali in ce na je dutse na ɗibo ice na zo na ƙulla na siyar, ko na je na yanka ciyawa da lauje na siyar, ko na je na yi roron gyaɗa a gona, ko na yi aikin kuza ko dutse da sauransu. Duka na yi wa'innan, ko mu je mu yi aiki a gonar mutum ya biya mu. Duka wa'innan ayyukan da muka taso a ƙauye mun yi. Ko mota ta kafe a laka mu je mu cire ma mutum ya biya mu, ko mu tura mota a yashi a biya mu, ko mu karɓa kaya mu tsallaka ma mutane da shi a kogi a biya mu. So ni na taso ɗan gwagwarmaya, duk inda na ga ana yin abu zan shiga ni ma a yi da ni. Gaskiya na gode ma da wannan tambaya. Dalili shine tambayan ya zo mun a lokacin da bana tsammani, sai ya zo kuma a ina da abin da zan faɗa ko don to clear doubt a kai. In ban gode ma wanda ya jawo hannuna ɗin ba, to gaskiya ban gode ma Allah ba, don Allah ya ce wanda yake gode ma mutum yana gode mun ne. Da na taso, kamar da na faɗa maka, a wancan tsawon shekaru zan ma mutane wahala su je ga matsayi, sai a lokacin ina da wani tunani saboda irin koyarwar da na taso da shi a gun mahaifina, sai ba zan iya zuwa ma mutum ce ya mun abu kaza ba, ko in sai in tunanin to in na je na ce ya mun abu kaza zai zama na je ci da ceto kenan, bari in zauna ko zai tuna da ni ya nemo ni. To ba wanda ya taɓa jan hannuna tsakani da Allah sai a 2018, present deputy speaker na Plateau State yanzu, Alhaji Isa Madaki Ajiji, shi ma Bajari ne, ɗan uwana, sai ya ja ni sai kai ni gurin former speaker na Plateau State House of Assembly, wanda a yanzu shi SA ne na gwamna akan harkokin majalisa, Right Honorable Abok Nuhu Ayuba. Sai muka fara tafiyan siyasa da su. Kullum yana kira na ya ce ya gode, an yi tafiya an dawo ya ce ya gode, yana ja na a jiki, ina da damuwa sai mun har ma nakan kawo wani shi ma a masa. To a taƙaice ya zama mun tsani a rayuwata ta cikin siyasa, wanda na projecting ɗin shi. Ba zan iya faɗan abubuwan da na mishi a nan ba saboda ƙarancin lokaci, wanda ya sani kuma yana mun godiya a kai, kullum yana faɗa. In fact, in yana cikin ƴan uwansa 'yan majalisa a lokacin sai ya ce musu ga sarkin yaƙin campaign ɗina nan, sai in ji daɗi a raina saboda na san in Allah ya yarda rabo yana zuwa. Ko da za a bani appointment ɗina na SA na SSA na gwamna, shi aka kira ya recommending ɗina aka bani, shi tsohon kakakin majalisar jihar Plateau, Right Honorable Abok Nuhu Ayuba. Gaskiya ko da zan taho nan na ce mashi zan yi tafiya, zan ɗan yi balaguro, zan je in ɗan yi hira da wani gidan talabijin, so ya san da zuwa na a nan Abuja. Akwai ƙalubale da yawa wanda lokacin da farko na samu ƙalubale na ƙarancin shekaru, ba shekaru. Na biyu, sai in ga an kawo abu sai a ce sai mai digiri ko sai mai master, sai na ga to ni ban ma je kusa da wajen ba, sai in ta tunanin to anya zan kai kuwa. Na uku, maganan tattalin arziki, ban da abun yi, ban da kuɗi a hannuna, buƙatar tafiya kuma yana buƙatan taimako. Sai Allah ya taimake ni lokacin ina da wata mashin Jinchen, sai na dinga tafiya da shi, zan ɗan yi going da shi, sai in ɗazu na manta ban yi maganan going ba, sai in ɗan yi going da shi in akwai zama ko taro ko campaign sai in je. So na sha wahala sosai, especially da na dawo cikin gari, da na zo za a yi tafiya wani lokaci. Ni dai za a yi tafiya da ni, ko ban da kuɗin abinci, ko na ci abinci ko ban ci ba, wani ba zai sani ba. And mafi yawancin lokaci ma in za a yi fita nakan ɗauki azumi, ba wanda ya san ina azumi, sai in yi tafiya a je a yi campaign da sauransu a dawo, ni dai ba za a ga na ci abu ba. Sannan kuma Na sha wahala da farko ta wajen rashin ubangida wanda zai ja hannuna har zuwa lokacin da na haɗu da su Right Honorable Abok. So in ka duba ka ga da lokacin da na haɗu da su zuwa yanzu shekara 5 ne. So na yi siyasan maraici na shekara 10 wanda ba ubangida, ba mai jan hannuna, ba komai. Mukan yi tafiya da wasu su wulaƙanta mu, su zubar da mu su tafi. Na fara daga ƙauye, mun hau saman mota ko mu hau baya ko mu bi mashina, a dawo da daddare an yi ƙura. Highest wani lokaci ko a je gidan wanda kuka tafi abun nan ɗinsa a zuba muku abinci ku ci, sai ku tafi gida, shikenan, the next day a sake fitowa kafin zuwa wannan lokaci. Aka zo a siyasar shi mai girma gwamna, sai muka zo muka shiga cashless policy, lokacin ba kuɗi a hannu. To gaskiya wahalan da na sha a wannan lokacin ya fi na wa'yancan shekarun baya, saboda na yi tafiya da ƙafan nan nawa sau da dama daga anguwan da nake zuwa Rayfield, saboda shi mai keke ba zai karɓa transfer ba, kuma ba ni da shi ma, zan taka kawai in yi sammako in na san za a fita ƙarfe kaza ko za a je town hall meeting na gwamna a Bokkos ko Riyom ko Barkin Ladi ko Basa, sai in je wajen gidan gwamna, sai a shiga mota a tafi tare da ni. Ba na mantawa wata rana na je, bai fi da minti 10 ba an riga an tashi. Na nema wuri na zauna na huta har na ji numfashi na dawo, sai na ƙara tashi na taka kuma da nisa wanda ba zan iya ma faɗan ya aka yi na je gida ba, amma cikin ikon Allah na je. So na fuskanci ƙalubale wanda yanzu babu. Gaskiya ina da abokanai da yawa wanda a yanzu ko da tafiya zan yi, na kira mutum bani da mota, zai ce zo ka ɗau mota ko kuma zo a kai ka. Ga keke ɗin da yake hannuna, shi ma wata mata ce mai tausayawa ta ce to tunda Allah bai hore mun kuɗi da zan siya ba, ga wannan, ita ta siya mun ana aiki da shi. Gaskiya tsakani da Allah yanzu bana fuskantar ƙalubale kamar na shekarun baya, kuma in na ce ina yi to gaskiya na yi kuka ne ga Allah. Gaskiya alhamdulillah. Alhamdulillah, maganan jam'iyya, jam'iyyu biyu kawai na yi. Da farko a 1999 an fara da PDP, ina secondary school lokacin, ina SS2. Sai kamar yadda na ce maka ina son siyasa, na zo gida sai in ga postan Obasanjo. Sai wanda ya fara kawo postan shi ma a Jos East, ɗan garinmu ne, ake kiran shi Obasanjo, baba ne a guna. So sai na ji ina son PDP, muka fara tafiya zuwa 2013, lokacin da aka yi primaries na ƙanin babanmu ya ci a PDP, sai aka murɗa aka ba ma wani primaries kenan. To sai ya koma APC, sai muka koma tare da shi, kuma sai ya je ya ci zaɓen sa APC ɗin. To sai aka shigo zaɓen 2015, sai ya same mu a APC, sai muka ci gaba da tafiya. To ina APC sai aka zo aka fara ci hanya a hanyar garinmu. Sai na ce ah, to ai ko don hanyar nan gaskiya zan zo na APC, saboda mu muna rural area ne sosai wanda akwai laka, akwai rafuffuka, akwai duwatsu, ba dai daɗi hanya da damuna. Akan yi asaran abincin gona irin su tumatir wanda ba sa jimawa, mota a laka ta kafe, garin saukewa a sake sawa duk su lalace, su albasa da sauransu. Ko mara lafiya za a ɗauka a yi ta fama da shi. Sai na ce to ga gwamnan da ya zo zai mana hanya. Sai na ji ina son fatin. To sai ashe an yi ne saboda a sake zaɓen shi na biyu, sai ya watsar da mu, sai ya watsar da mu. To shi ɗan uwan namu, mai gidan nawa, Right Honorable Abok, mutum ne da ya tsaya akan gaskiya da riƙon amana, da kuma ba zai ci amanar ƙasarsa ko jiharsa ba. Sai ya tsaya akan wasu batutuwa na gaskiya a jiha, sai ya zamana wayanda suke jikin gwamna ba sa son shi, sai suka cire shi ƙarfi da yaji. Bana mantawa ranar ina tuƙa keke sai aka kira ni aka ce mun an fa tsige mai gidanka fa. Sai na sauke fasinjan da gudu, sai na nufi can, sai na je gidan shi. Ranar da ban ji daɗin wunin ranar ba. To sai muka ce to gaskiya za mu bar fatin nan, amma bari mu bari mu ɗan ga yaya tafiyan zai yi, zai winning case ɗin shi ya dawo. To da abu ya gagara, lokacin ma ana farautan shi ne, ana neman sa baya zama, saboda kar su ƙulla mishi munafurci, ba su san inda yake ba. Allah ya taimake shi, Allah ya tsare shi, masu mutunci a ƙasar nan sun ajiye shi har abun ya lafa. Sai muka ce to mai gida, eh, mu bar fatin nan. Sai.
Ya ce to za mu bar fatin. Sai ni kuma sai na kasa haƙuri, sai na ce kawai ni na tafi, sai na bar fatin, sai na je PDP. Ranar 1 ga watan 1 2021, ranar da na dawo PDP kenan, na rubuta takarda officially na resignation ɗina a APC, na ba ma party chairman na ward ɗina. Na rubuta na interest ɗina na joining PDP, sai na ba ma chairman, sai na sa shi online cewa na bar APC yau na koma PDP. Sannan na shiga, ina shigowa sai na samu ana activities a PDP. Lokacin local government exco an sa su kenan, za su yi thank you tour a wards na Jos East. Sai suka zaga tare da ni. Ana gamawa sai aka fara karɓan returnees da decampees wanda sun dawo PDP. Aka sake zagawa da ni. Muna da federal ward guda 10 a Jos East Local Government, sannan state ward guda 19. Muna da polling unit a na da guda 109 kafin aka zo aka yi ƙare-ƙaren nan yanzu. To alal haƙiƙa sai dawowa na, bana mantawa da ni da wani abokina, amini na, Agom Sunshine. Rana na zo muka dawo da shi, muka dinga jan ƴan uwanmu matasa. To Allah ya taimake ni ina da ƙarfi a social media saboda akwai influence da mu muka ɗauko tafiya with moral lessons, ba ma cin mutuncin mutane, ba ma zagi, kuma an zage mu ba ma ramawa. Haka har yau nake a social media. Wani ya zage ka, ya ci ma mutunci akan wani, sai ka tsaya da koyarwar da Allah ya maka ta hanyar iyaye, sai muke riƙe mutuncinmu. To sai muka ja har ma 'yan APC suka fara rasa abin da za su faɗa a kaina. Bana mantawa wani ya je turo screenshot ɗin wani rubutu na da na taɓa yi a APC lokacin da na dawo PDP, sai ya sa. Sai na ce to ni ina jiran duk wani wanda zai iya ciro wani rubutun da na taɓa yi lokacin ina APC ya kawo, zan kare kaina. Duk abin da na rubuta, ba abin da na taɓa rubutawa ina bacci, ba abin da na taɓa rubutawa ina buge, don ba na shan komai. To duk abin da na rubuta zan kare kaina. To har rana mai kamar ta yau wani bai taɓa cire wani screenshot ɗina wai na rubuta abu kaza akan APC yau in kare shi ba. To muka dawo PDP, sai muka zama champion a PDP ɗin har muka kawo ga wannan gwamnati. So wayannan jam'iyyu guda biyu su ne jam'iyyun da na yi, kuma dama kuskure ne ya kai mu APC saboda wannan abin da ya faru da na gaya maka a baya. Amma ba wai da son ranmu ba ne muka je can, saboda wannan fatin ya fi riƙe mutane, ya fi duba kun yi kuma a muku, ya fi duba especially yanzu da aka jawo matasa aka sa a cikin gwamnatin. Gaskiya a yanzu ba zan iya yi maka yana fatan komawa fatin ba, tun da gashi na zauna na duba na ga babu wani manufa ma mai kyau da aka sa. Ka san sai ka setting abu goal kafin ka yi tunanin ya za ka achieve ɗin shi. To sai ban gani a haka ba. Kuma ko a da ɗin tsarin PDP ta fi, kuma kuskure ne ya kai mu can ɗin. Ko da shike a kowanne su sun calculating ɗin cin zaɓe ne suka dawo APC lokacin suka ci. Don ko shi mai gidan namu yana PDP ne a 2015, shi aka bar wa tutar youth campaign coordinator na Plateau State na marigayi GNS Pwajok, har aka kai ga lokacin bai ci amana ba. Amma shi an ci amanansa saboda an yi using resources ɗin amma APC aiki ba da saninsa ba. To da ya ga zai je House of Assembly kuma gwamnatin ta dawo APC, sai Allah ya taimake shi a inda ya taɓa faɗa da bakinsa cewa Allah ya taimake shi matasa suna tare da shi, Allah ya taimake shi yana da kuɗi a hannunsa, sannan kuma ikon Allah shine abu na uku. To muka zo muna tafiya tare da shi. To gaskiya ni tunanina ma yau a yanda shekarunmu ya hauro, na bayanmu ne su zo su yi, yau mu samu wani ƙarfin tattalin arziki da za mu juya al'amura, sai na bayanmu su zo su yi koyi akan abin da muka yi. Ba kuma in sake yin fatan komawa APC ba gaskiya, saboda ba shi ba ne zai kawo min cigaba, tunda na gwada ban samu wani cigaba ba. Kuma bana ma fatan Plateau APC bai karɓi Plateau State ba. Tun can mu APC bai karɓe mu ba saboda ba abin da ta ma jiha. In ka duba wasu jihohi ƙila za a iya cewa an nuna abu ɗaya ko biyu da ta yi musu, amma mu babu. Saboda haka rayuwata a PDP ni ya fi mun sakewa da kwanciyar hankali da kuma har zan iya nuna wani abu da